Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan wata mai tarin albarka, wata na alheri. Saƙonmu wannan lokaci shine Ramadan da yawaita sadaka da kyauta da taimakon mabukata. Babban jagoranmu, abun koyinmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suna ba da labari cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fi kowa kyauta, kuma mafi kasancewar ko samun lokacin da annabi yake yawaita kyauta shine a watan Ramadana. Na'am, yana kyauta a koyaushe, amma kyautar annabi a watan Ramadana ta fi ninkuwa, shine ajwa da ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da kyautar a watan Ramadana kamar yadda ka san iska. In an ce iska, iska idan ta koro tana ba wa kowa abu, ba wanda ba ta bawa, ba wanda ba ta shafa. To haka annabi yake bayarwa, bayarwa. Ya Allah, kai mana arziki, Allah ka datar da mu, Allah ka azurta mu da aiki da wannan. Ya Allah, kada ka kama mu da yawan faɗa kawai ba mu aikatawa. Annabi yana kyauta, annabi yana taimakawa. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Kuma ya fi yin kyauta hina yalqahu Jibril, yayin da mala'ika Jibrilu yake tare da shi, ya haɗu da shi. Idan sun rabu sai ya ga annabi yana ta yin kyauta, saboda ya zaburar da shi akan muhimmancin taimaka mutane gajiyayyu. Ya waɗanda Allah ya ba ku dama, ya waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ya wanda Allah Ubangiji ya taimake shi yana da abin da zai bayar, ka yi ƙoƙari ka sayi aljanna da abin da Allah Ubangiji ya baka. Yi ƙoƙari ka kare kanka daga wutar jahannama ko da da rabin dabino ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga fadawa daga cikin wutar jahannama ko da da yankin dabino ne, yanki barin dabino, dabino ka raba shi gida biyu, insha Allah ta'ala ka bayar da rabi. In kai don Allah, ta dalilin wannan Allah zai baka kariya ka samu shiga aljanna. Mu tsaya mu taimaki kanmu, mu bawa mabukata da fiwa wata da ruwan sha, ruwan roba da zaka ɗauka roba ɗaya ka ba mutum ya buɗe baki, za ka samu lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi, ya sa shi ya yi buɗe baki da abin da ya kawo masa, yana da ladan mai wannan azumin ba tare da an tauye ladan mai azumin ba. Allah ka ganar da mu.